Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ku cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Ko maza, sauri, Allah sa dai lafiya.
Ga ta nan dai lafiya.
Alhamdulillah. Sayya sayya. Ke mun nan ke.
Ban ga wanda ya isa ya shimfiɗa min tabarma a ƙofar ɗakina ba. Yanda kowa yake biya haka mijina yake biya, don haka ba wanda zai takura min ehe.
Ha ba biyo Allah. Yanzu me abin shimfiɗa tabarma a ƙofar ɗaki? Kin ga fa inda na shimfiɗa tabarma. Kin ga kuma inda ɗakin ki nan fa yake.
Da kika yi bakon me ya hana ki kai shi ƙofar ɗakin ki shimfiɗa mai tabarma, sai ku zo ku takura min a nan me ba zan iya ba gaskiya.
Kamar yadda kike biya haka mu ma muke biya a cikin gidan nan. Babu wanda yake zaman wani a cikin gidan nan. Biyan kuɗi kuke, mu ma biyan kuɗi muke yi. Don haka babu wanda ya isa ya hana ni shimfiɗa tabarma in yi zumunci.
Eh, kina gadara mijin kina biya, ni ma mijina biya yake, ba zaman kawai fa tabarma a ƙofar ɗaki a hana ni sakewa ba.
Kinga dan ba ni tabarman nan.
Ba zan bayar ba. Ƙofar ɗakin ki shimfiɗa masa. In kuma za ku zauna bismillah, tabarma dai ga ta a hannuna.
Yaya. Ki sakan mata, yaya, ki sakan mata.
Wallahi ba zan sake ba. Ba zan sake.
Ni ba na son faɗa nan ba, gashi ba zan iya raba ba.
Wannan ɗin abu ne haka, ya zaki zan shigo gida in tar hannunki dundumu akan fuskan matata. Kina
Gara da Allah ya kawo ka. Haka kawai ta kama ta shigo mana da gardi cikin gida. Kuma wai dan tsabar wulakanci a ƙofar ɗaki na za a shimfiɗa masa tabarma a na me?
Kuma kai daga ina haka?
Gurin yar uwata na zo.
Kaga ba fa gardi ba ne. Ƙanina ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya.
Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ne.
Ina ruwa in ita muharrama ka ce mu muharraman ka ne?
A wannan kuma kai ka jiyo.
A ƙofar ɗaki na? A nan ƙofar ɗaki?
Ga shi ga zahiri kana gani ga tabarma a hannunta?
Wa ke shikenan kin kawo shi kawai fab sai ku faɗa ɗaki ko?
Kai yanzu da ka zo kana magana da ita muharraminta ne kai?
Haya ce ta haɗa mu.
To, kai kuma yar uwata ce.
Kai. Da Allah abin da nake so da kai.
Eh.
Tun kan ma ihu ga kwarto a cikin gidana.
To ka yi mana.
Yi waje.
Yi. A'a, ka yi mana.
Ba za ka fita ba?
Hakuri za a ke yi. Shi zama in Allah ya haɗa ka zama da mutum, to sai ya zama da cewa ka yinga haƙuri.
Gaskiya ne.
Wata ran sai labari.
Gaskiya ne.
Kuma mutumin nan ina gaya maka, yakan kawo kuɗinsa na hayan nan da wuri.
Eh, haka ne.
Yake kawo.
Haka ne, gaskiya ne.
Kai kuma fa rabon da ka bani kuɗi. Tun sau ɗaya fa da ka bani kuɗi ba. Ba ƙara bani kuɗi.
To ai Alhaji, ai abin da yake faruwa. Ni ba wai maganar ba da kuɗin mai aji. Ai kai ma Alhaji ai ka san abin da ake ciki. Tunda dai ni Allah ya tuba yanzu ai ta kaina nake.
Na me?
Ni ba wani abu nake da shi ba, wani abu nake samu ba.
Au. Ni ba na biyan ka haƙoƙinka da kake min da ayyukan da kake min?
Eh, a kana biya na.
Kai. Kana jina? Idan ba iskanci ne ka gidan nan ba, ka fita.
Eh. Haba. Gode wa Allah. Ka kalli matarka mana. Kowa ya ganta ai ya san akwai mai.
To Alhaji, kai ma mai ɗakin nawa kake kallo?
Ah, ni ba kallanta nake ba. Amma yanzu a garin nan waye bai san burji ba? A'a. Ai ba haka ba ne.
To shikenan.
Ni ina baka shawara yadda nake biyan ka haƙƙinka. Ka dinga ƙoƙarin kana biya. Ai haƙƙina ne. Eh, haƙƙina ne ai.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yaya?
Ka ji fa murya ta farke ji. Ko ke burji?
Rigima suke yi?
Ina jin rigima ce.
Subhanallah.
Gashi na jin hayaniyar ta. Burji!
Subhanallah.
Zai faɗa gani yaya.
Ke sake shi.
A'a.
Sake shi.
Kai!
Sake shi.
Hurru!
Dalla malama sake shi.
Hurru!
Sake shi.
Hurru!
Kai, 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 kai!
Amma kai baka da kunya. Wallahi baka da kunya.
Sake shi.
Kai kallawa? Wallahi baka da kai baka da kunya wallahi.
Wai ƙaninka.
Gabara ka gani.
Ba za ku bari ba?
Ka ga zai ba ko?
Wannan wani irin zakarci ne.
Jazuli?
Wannan ranka daɗe.
Haƙarƙari na wallahi.
Wannan ƙatan ƙato a ƙofar ɗaki na?
Mijin yaya haƙarƙari na.
Waye katan jazuli ne kato? Nace jazuli ne kato?
Ina ruwa? To maharamin mu ne?
Billahi allazi la ilaha illa ka gani ko Alaji?
Yanzu ku inda ni ne na samu matan nan. Ai ba ni da wata rigima kuma da zan yi.
A kamar yaya?
Kamar ya?
Ku zo ku same ni a ƙofar gida.
To ka kiyaye, wallahi ka kiyaye kanka. Allah. Ke kuma burji, kin da saba nake so da ke? Duk abin da za a yi ki kiyaye, ki kula da kanki. Duk abin da ya miki ɗauki mataki akan ta. Ki daka ta. Eh.
Ke abin da nake so da ki. Ni ban ce ki sa hannu ki da ke ta ba.
Nemi makami.
Ye?
Nemi makami.
A haka ce?
Eh, haka na faɗa.
Haka ce? Burji a je muciya. A je muciya wajen kafaki. In ga abin da za a yi.
Ke?
Eh.
Kin sa mini kiso da ke? Tsoma ta arijiya. Gobe na ga da wanda za ta yi. Tsoma ta arijiya.
Haka ce?
Wallahi tsoma ta arijiya.
Burji.
Na'am.
Da kowannen adatawa ki riƙe. Riƙe addata.
To abun kuma ya zo da rashin hankali.
Ya zama kai baka da hankali.
Wallahi zama da rashin hankali wallahi.
To a samu mata ta rijiya?
To menene cewa ɗauko adda?
Dan me za ce a sa ta rijiya?
Mayanka ce?
To rijiya kuma ramin banza ne? Ba kashe mu ita za a yi ba?
Mijin yaya.
Ƙarshen ka
Ka ce da yaya ta yanka ta kawai.
A ba da ta ɗauka ba?
Kaji dan yarinya, kaji dan yarinya.
Ka gani?
Ramin dai shine ƙarshen ka shine ƙarshe na. Saboda haka a jefa ta tun yanzu.
To kuma tun yanzu ko? To shikenan kan ta jefa ke kuma ki tabbata kin tsaga mata baya da adda. Dauko da dattawa. Na wasa ta.
Ta yanka ta kawai mijin yaya.
Ba ruwanka mu je.
Akwai rashin hankali ba a cikin irin wannan.
Kai baka da hankali.
Wallahi tallahi akwai rashin wallahi.
Wa zaka daka? Wa zaka daka? Ai baka isa ba. Gidanka ne?
Ina
Nace gidanka ne sai ma.
a keken na
Allah na shi da za a yi.
To da kika jingina tabarma a nan naki ne? Ko neman magana?
To a matsa min daga ƙofar ɗaki.
Ba zan maza ba.
Ba za ki matsa ba?
Eh, duk abin da zaki yi ba zan maza.
Ba zai yi ba.
Wallahi wallahi tallahi ne.
kato kato kamar wannan. Kamar wannan.
To kato kamar kai ba katan ba ne?
To amma ni da iyali na.
Kai ba katan ba ne? Ni ba iyali na ciki.
To kai in ce ma kato mana.
To abin da nake so da kai, idan kanin matar taka ya zo, ya tsaya a zaure. In ya so duk abin da za su tattauna su tattauna nasu na zumunci. Ba zai yi san ka san gardi kamar wannan, shi ma ya isa aure.
To Alhaji
Ya inga shiga gidan mutane ba. A'a ba zai yi ba.
ai na maka bayanin nan maharamin ta ne ba.
To in maharar masa ce, ni mata ta maharar masa ce?
To a saurara dai, mahallamin nata sai ya zama cewa inga shiga gidan sakaka. Bai isa aure ba ne?
Wani irin isa aure dan rashin kunya fa kana gani a ƙofar ɗakin matata. Bawan Allah ne da yake ba tsoron Allah ne da shi ba.
To wai kai ko na kika fa kake yi ba.
A to ba zan hakika ce ba yadda ka san kana biyan gidan nan ni ma biya nake. Saboda haka kuma dole ne in kishin iyalina.
To ni ban da kishi kenan. Nace ni ban da ba ya uwarsa ba ce?
A to kuma a to
To ni na gaji. Gaba ɗaya tunda masifa kuke a gidan, ni zan tashe ku gaba ɗaya.
A'a ayo Alhaji a tashe shi dai.
ni za ta sa?
Kana ka za ta sa.
To gashi nan kai ka tashan.
Kai tunda na fahimce ka na fuskanci inda ka sa gaba. Shi ba yaro na ba ne shi?
Alhaji sabgan nan fa duk laifinka ne magana ta gaskiya. Kawai dan yana yaron ka ba za ka miƙe ka cake masa kai masa faɗa ba ka nuna masa kuskure akan wannan abu.
Eh.
Wai kamar yaya?
Na ƙi na tashe mar, na ƙi. Ba zan tashe mar ba. Sai nake gaba ɗaya na haɗa ku ne faɗin nan.
Kawai dan yana yaron ka? Kawai dan yana yaron ka?
To ka gani ko? Ka gani ka ga rashin kunya ko?
A ai shi in ma ban masa faɗa ba, ai dole in masa kara domin kullum ina tare da shi.
Shi ne abin da yake gaya maka, ka ga rashin kunya ko ka gani?
Shikenan kawai a gaya mun kawai ni bani da yanci a gidan nan.
Ka ga rashin kunya.
Kuma ka zo za ka sake tabbatar da ni ba mai yanci ba ne a gidan nan. A gaya mun bashi ake bi na ko mai aba Alhaji.
Au au au
Aba Alhaji.
Wai tuhumar sa kake yi ko yaya?
au.
Aba Alhaji.
Kace tuhumar a shikenan.
Da haka ka ƙyale shi. Ai ba shi da kunya.
Na gaya maka Alhaji.
Ka ƙyale shi.
Shi yasa na so wallahi.
In ka gama abin da kake, ka je ka sami na can.
To kai ka ji abin da Alhaji ya ce.
Eh, a na ji.
Zaka dinga tsayawa a soro sai a maka sallama da ita. Yanzu ma tsaya a soron bari in kira maka ita. Dawo cikin zauren ka tsaya. Zo ka saurara.
Ina
Yaya ni wallahi abin da yake damuna yana da yawa yaya. Wallahi na zo matsalar yau ta yau daban ta gobe daban akan maganar mama. Mama wallahi ta matsanta mana a cikin gidan nan. Ba na jin daɗin zaman gidan nan shine na ga ya kamata in zo in sanar da ke in gaya miki. In kina da wani abu da zaki.
Gaskiya ne da zuri. To, ni ma gidan nawa kaga halin da nake ciki. Ai ka gani da idonka ko?
A na gani sosai. To yanzu me kike ganin za a yi da wannan al'amari?
Jazuli, ka samu mama, ka ce mata akwai maganar da nake so na yi da ita. Don Allah ta zo ina neman ta. Saboda ni ba ni da ikon ma da zan tambaya ne in fita, shi yasa na ce ka gaya mata ta zo.
To shi
Saboda kaga kwana uku nan da suka wuce kullum sai na fita. Kullum sai na fita sai ya zama zargi a wajen abokanan zamana. Ya zama ana mun gori a kansa.
gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa in ba haka ba sai na je na same ta. Kaji?
To na ji. Kamar yaushe kike ganin zan turo ta?
Lokacin da ya zama bata komai ko Jazuli?
Ai ina ganin yaya kawai ta zo gobe.
Ko?
Ta dame mu da yawa wallahi so nake dai ki yi magana ko Allah zai sa ta ji maganar ki.
To, eh ta zo gobe.
Ya kike gani? Ta zo gobe dan a yi a ƙare ko na samu gidana in zauna lafiya kalau da iyalina.
To.
Ni zan koma.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Mun gode.